أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allah rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan tasha ta Mai Godiya Online TV, tasha da take inganta rayuwa da addini da lafiya gaba ɗaya. So a baya, bayan dogon nazari da bincike, mun tattauna akan matsaloli abin da ya shafi jinnu, wanda muka ce yadda suka rarrabu da kuma yadda za a iya fahimtar su. To ku manta, duk wannan muna ƙoƙarin kawo muku abubuwan da suke ɓoye ne domin mu bayyana muku yadda mutum zai fahimci larurori, musamman a wannan larura da mutanen ɓoye, wanda mun ce har yanzu a masu bincike ba wani machine da ke detecting ya nuna ita wannan cutar, wannan aljani ne ko wannan sihiru ne. Da wannan Malam Abubakar ya ɗauki nauyin kawo muku yadda za ku yi ku fahimce su bisa alamominsu kan abubuwa da bai saba wa shari'a ba, yadda mutum zai fahimci cewa. Kuma wannan experience ne da muka samu a bayan nazari da kuma bincike, muka samu fahimta akan waɗannan abubuwa, wanda a wani ɓangaren an bi sashen littattafai da kuma a wani ɓangaren experience ya ba da abubuwan da aka sani a kai. So a yau insha Allah rabbi za mu ci gaba da bayanai dai akan matsalan nan ta jinnu, wanda a baya mun yi bayananta cewa yadda suka rarrabu da yadda za a iya fahimtar su, jinnul ashik da sauran jinnu makbira da sauransu. So a yau abin da nake so in yi tsokaci a kai ko kuma in yi bayani a kai, in ba ku manta ba, mun tsaya ne inda alamomin yanayin jinnu da za a fahimta: kurame ne, makafi ne, bebaye da sauran duk abubuwa da muka yi magana kamar kutare, wanda a ƙasar Hausa ko kuma a nahiya ta Afirka kowanne da lakabi da suke musu. To muka ba da alama yadda suke zuwa. So a yanzu insha Allahu rabbi abin da muke so mu yi magana a kai, yadda junnun suke iya shafar mutum ko kuma yadda suke shiga su zauna a jikin shi ba tare da ya sani ba, illa kawai wannan alaman shi zai nuna cewa akwai shafan junnu a tattare da mutum. Wanda akwai junnun da ke zaune a jikin ɗan adam, wanda ko da yaushe shine jinnin da ke tasarrufa da zuciyarsa, yake mu'amala da zuciya, wanda a wancan bidiyo mun yi bayanin ƙarini. To na biyu, yadda jinnin ke shafan mutum ba tare da ya sani ba, amma dai akwai alama da za ka ji cewa an samu wani sabon abu a cikin jikinka. Wani za ka ga tsikar jikin shi a kawai, wani kuma ya ga wulgawan abu da sauran duk abubuwa na tsoro da suke badawa cewa akwai wani sabon al'amari ya zo ya danganu a jikin ɗan adam. To mutum ya kula kuma ya sa hankali sosai wajen fahimtar cewa akwai jinnu ko kuma akwai wani abu na jinnu ya zo jikinsa ya zauna, wanda muka ce kullum mukan maimaitawa kusan dai guri guda uku da jinnin ya fi da takurawa ɗan adam: akwai kai, akwai ƙirji, akwai mara. So wannan jinnu idan ya zo ya shafe ka ko kuma ya shiga jikinka, akwai abu da yake bari, ko kuma za a ce akwai nau'i na ajiya wani lokacin, ko kuma a ce inuwarsu, duka ana samun wannan abun. Ko kuma a ce misali kamar network ne da zai iya controlling ɗinka, ko da shi baya nan, ya yi depositing wani abu a jikinka cewa zai dinga controlling ɗinka duk inda ka tafi yana nan, kuma duk lokacin da ya zo ya shiga jikinka zai shiga cikin hanya mafi sauƙi. Saboda me? Saboda shi idan ya zo ya samu ya shiga cikin jikinka, to kaman ya samu wata kafa ce ya buɗe. To wannan kafar in ba dai an je ga ma'abota abun sun rufe ta ba, ba za a samu Daman ba za a samu cewa yanke alaƙa tsakaninku ba. So wanda a ƙarƙashin bayanai da muka yi rabe-rabensu, su kansu junnun, za ka iya fahimtar junnun da ya shiga jikinka. Yadda za ka fahimci junnun da ya shiga jikinka shine idan ya shiga jikinka, bayan shafarka da ya yi ko kuma zuwa yake tafiya, akwai mafarkan shi, mafarkan abin da zai nuna cewa wannan jinnun ne. Idan suna misali kamar sarakan ruwa ne, to kullum mafarkin ruwa ne, to wannan jinnin cewa sarakan ruwa ne, za ka fahimta kada'an. Idan jinnu na maita ne ya shige ka, to akwai mafarkansa da kullum bai wuce jini, ana biyo ka, suka da sauransu. Mafi aksari ko ganka cikin jan kaya ko abubuwa da suka shafi ja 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 da sauransu, to wannan cewa junnun mayu ne. Sannan za mu fahimci junnul makbira ne, kullum makabarta za ka dinga mafarki ga ka a makabarta ko kuma da wanda suka rasu. Mun gane abin da muke so mu wayar da kai a nan, yadda mutum zai gane bayan junni ya shafe shi, shin gane can ɗabi'an junnun. Haka jinnu masu tashi sama ne da sauransu, kamar yadda aka yi magana, za ka ganka kullum a tashi sama. Duk dai suna da wa'annan alamomi da ke tabbatarwa. So a nan wajen, duk da kamar yadda aka yi bayanin su a wancan bidiyon, mun yi bayanan yadda za a fahimci junnu da suke nan, musamman a nahiyar Afirka, wayanda aka fi ta'ammali da su ko aka fi ba su aiki a yi wa mutum ture. Muka ce kamar waɗanda suke magana, za ka ji suna nan su Malam Alhaji ne, wani sauran ɗan Galadima ne, mai race. To su kansu da alamominsu da mutum zai iya fahimta, duk da matsalan na da faɗi, amma dai a taƙaice kafin mu zo mu ci gaba, musamman wayanda suke ɗauke da, zaka ji an ce ai mai race da sauran, zaka gansu ma'abota shan zaki domin suna gayyatan su. Wannan misali na baku da abubuwa na siga da zuma da sauransu. Wanda akwai kuskuren da ake yi idan mace tana ta ɗauke da wannan jinnin yar mairo, sai kaga ana shayar da ita siga. Wannan wani alkawari ne ake ɗauka tsakaninsu da wannan mara lafiyan cewa ba za su rabu da shi ba. Ba a shayar da jinna abin da ya fi so, domin in aka ci gaba da shayar da shi abin da ya fi so, to yaya ana depositing ɗin zamansa, ana ba shi gurin zama ne a jikin ɗan adam. Kamar wanda zaka ji sun ce ai sun buƙaci, sun ce ba za su rabu da mutum sai ya musu yanka, sai an yanka musu kaza. To wannan kuskure ne. Idan aka yi musu yankan nan, to an ba su wani fawa ne spiritual abinsu na zama a jikinka yana ƙara samun fawa a jiki, ba za a iya ture su ba domin an shayar da su wannan abin da suke so. To jama'a, don Allah a kiyaye, kamar waɗanda suke fama da irin waɗannan junnun, wanda idan lokaci ya bamu a hankali za mu zo mu gaya muku yadda suke. Muna da nau'i aƙalla ko kuma ƙabila-ƙabila waɗanda an san su da sunayensu a Afirka, da yawanci yadda ake ma'amala da su masu yi sun sani. Muna da nau'i kusan ƙabila kusan 80 da wani abu duka. To za mu zo dai a hankali mu wayar muku da kai da kuma kauce musu, musamman kamar yadda wasu jinnun da ke da alaƙa da ciwuwuka, kamar wanda suke sa ciwon daji, ciwon kaza, ciwon kaza, ga yanayinsu, ga kuma yadda za a yi a kauce musu da kuma magance su. To jama'a, a nan dai yau Malam Abubakar zai tsaya. Insha Allahu Rabi, zuwa gaba za a ji mu da ci gaba da kuma yadda za a magance waɗannan matsalolin da suke damun mutane. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, to kai ƙoƙari ka danna ƙararrawa, sannan ka danna alamar rabawa kenan, sharing kenan. Ka za ku yi haƙuri, wani lokacin kun san ba wai Hausan ta ishe mu da kyau ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma masu neman magani ga dukkanin abin da muka yi bayanai za su iya kiran mu ta kan nambar wayan mu kai tsaye, kuma ita ce WhatsApp number da ake WhatsApp da ita. Za ku iya tuntubar mu, kuma insha Allah rabbi za mu kara muku karin bayani, kuma za mu iya aika muku da magani a duk faɗin duniya inda kuke, insha Allah rabbi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.